Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 27. Rakiya ta mashi har inda ya ajiye motarsa don ya yi nufin sai mahaifiyar shi ta huce sannan zai zo ya bata haƙuri. Sun daɗe tsaye jikin motar kafin ya shiga ya tada ita sai ya bar gidan. Habib ya dage da aikin gidansa don a kammala Amatu ta koma. Ranar da ta cika sati rabanta da gidanta, da safe ta yi ma Habib waya tana son zuwa ma Farida wuni. Don tun dawowar Faridar tana jego bata samu ta je ba. Ya ce ta bari ya dawo ofis ya kai ta. Ce mashi ta har ta samu ya bar ta. Shiri ta tsaf kafin ta amso baby Ilham wurin Baba Yalwa. Direban Sumayya ne ya kai ta. Da shigar ta falon gidan, Farida ta hango kame bisa sofa tana taunar apple ɗinta. Da fara'a ta tari Amatin ta karɓi Ilham suka zauna. Muktar ne ya fito daga kicin sanye da apron saman kayansa. Ɗauke yake da dogon faranti. Fara'a ya ganin Amatan, yau ƴar ƙanwata ce a gidan namu, ya faɗi yana ajiye farantin gaban Farida. Ya kan ya matse fuska ta ya yi sauƙi. Ya karɓi bebin ta ce, amma dai dalan baka kawo ma baƙuwar komai ba. Miƙa mata bebin ya sai ya koma kicin. Gaisawa suka shiga yi har Muktar ya dawo ɗauke da ruwa da lemu har da kek. Fira suke yi wadda da ƙyar Farida ta samu Muktar ya fita ya bar ta da baƙuwarta. Ta juya ta ja ta suka shiga bedroom, sai murmushi Ahmad take yi tace, anti, kin kama mana yayan namu da yawa fa. Girgiza kai ta yi, sai kuma sai da hakan Amatullahi, in ba haka ba sai ka yi ta fama da wulaƙancin su. Amatu ta ɗan fiddo ido har bata san ma sadda abin da take sakawa a zuciyarta ta suɓuce ta ce mata, Allah dai ya sa ba asiri kika yi mashi ba anti. Dariya ta, haba dai, wani irin asiri? Shiri dai na irin namu na bare bare. Dama can shiririta na tsaya na yi ta shan wulaƙancinsa. Yanzu ko inda kika san kaska haka ya maƙale min, da ƙyar nake yakice sa. Murmushi Amatu ta ce, shi yasa na ji an fara complain da zuwa aikin ya Muktar tun bayan dawowarki. Ita ma murmushin ta, ai ƴan rainin wayan nan za ta fara man zariya, ita ta daina ganin ɗanta. Tun na taka mata barki. Abin da idon ta ya nuna mata yasa ban ƙara ganin ta ba. Ina ga tunaninta zaman da aka yi da irin shi za a maimaita yanzu. Ina yanzu ina daidai da ita. Amatu wadda ke kame da baki ta nisa, kai anti Farida. Hajiyar ce ‘'yar renin wayo? Ta biye baki tai. Halan baki san wuyar da matan nan ta bani ba wancan zaman nawa. Amatu ta ce, muna ta magana ban tambayi Hanif ba. Ta ce yana sukul. Ana yin sallah azahar ta ce gida za ta. Ba yadda Farida ba ta yi da ita ba. Ta bari sai an yi la'asar, amma ta ƙi dan tana gudun Habib ya iske ta nan. Ta san sai ya cimma manufarsa a kanta. Dan yayi dabarar duniya ya samu ya fita da ita ta zille. Farida ta mayar da ita bayan ta mata kyautar turarukan na 'yan Maiduguri. Da komawar ta kwanciya ta sai da la'asar ta tashi. Wanka ta yi sallah. Riga da zani ta sanya na atamfa. Ta isa ɗakin Baba Yalwa don ta ba Ilham nono. Tana cikin sha, Baba Yalwa ta miƙo mata wani kwaf mai ɗauke da magani wanda aka haɗa da nono. Amatu ta ɓata fuska don har ta gaji da shan shi, don tun da jininta ya ɗauke Baba Yalwa take bata shi. Murmushi babar ta, daure uwar ɗakina, martaba nake nema maki. Ƙaryar mace wallahi. Amatu ta kai hannu ta karɓa ta soma sha tana ɓata fuska. Wayar ta da ke kusa da ita ta ɗauki ƙara. Habib ne. Ta gaishe shi ya tambaye ta ina Ilham, ya ce zai shigo da daddare. Murmushi ta don ta san baya shigowa wurinta da rana gudun kar hajiyarsa ta gansa sai dare, shi ma waje yake ajiye motarsa. Tana cikin cin abinci ya shigo. Ƙamshin turarensa da ta ji shi ya sanya ta ɗaga kanta. Cikin ƙananan kayayyaki ya zauna ta tashi don kawo masa, ya ce mata ta fara kawo mashi bebi. Yana cin abincin suna fira kafin ta bijiro mashi da zancen nan na son da take son ta tafi Malumfashi. Idanu ya zuba mata har sai da ta sunkuyar da nata. Ya ce, ki kai Ilham wurin mai renonta. Ki zo mu je mota na ki karɓo saƙo. Yanda ya ce hakan tai. Nesa da gidan ya ajiye motar, ya shiga ya zauna ya ce ta shigo. Za ta zagaya ya jawo ta, zaunar da ita ya kan ƙafarsa. Ɗora ƙafarsa da ya yi kan wuyanta. Hannuwansa na zagaye ko'ina cikin jikinta, ya sa ta jin tsigar jikinta duk ta tashi. Sun jima ƙwarai kafin ta samu ya barta bayan ta dame shi da ƙorafin Ilham za ta tashi. Lodoji ya bata ta wuce gida. Kwana 3 suka ɗauka Amatu na roƙon ya barta zuwa Malumfashi kafin ta samu ya barta. Tsaraba sosai mata bayan kuɗaɗe da ya bata tana ta mishi godiya. Tafiya ta kama shi zuwa Lagos, zai je yi masu clearance ɗin wasu kaya.
Don haka ya riga da ya wuce. Sati guda ɗaya ta yi ta zagaya gidajen 'yan uwa ta samu Ummi sun zo hutu, wanda idan suka koma za su shiga SS1. Duk sanda Ahmad ta dubi yarinyar sai ta riƙa ganin kamar sanda take yarinya, dan kamar sa har ta ɓaci. Ana gobe za ta koma suka yi waya da Sumayya, take shaida mata ita fa gobe za ta wuce Dubai saran kaya ita da ƙawarta. Amatu ta mata fatan alkhairi kafin ta waiwayo wurin Yaya Balaraba ke zaune tana gyaran shinkafar tuwo. Ilham tana goye a bayanta. Ahmad ta ce, saboda Allah ya Balaraba, saura fa kwanaki 3 in koma sabon gida. Amma Anti Sumayya ta tsallake ta yi tafiyar ta, sai dai masu aiki ne za su raka ni. Ta ce ki yi haƙuri, ke ma ya kamata ki saba da halinta. Nan ta yi ta tausarta har ta saki ranta. Samako direba yayi sai suka juya. Washe garin da ta koma Asma'u ta iso. Ta kan takanas ta zo don raka Amatu sabon gida. Ita ta raka ta ta kwaso suturinta da ɗan abin da ba a rasa ba. Don Habib ya ce ba za a je da komai ba. An yi walima, yaran gidan kaf sun zo, an ci an sha. Kowa ya yaba da gidan. Ƙanƙareren gida ne da idan kana ciki za ka ɗauka kana Turai ne. Bayan tafiyar kowa ne Asma'u da Amatu na kwance tsakiyar katafaren gadonta. Asma'u na shafa kan Ilham wadda ke barci. Ta girgiza kai. Kin ji daɗin ki bestie. Kin haifi yarinya kyakkyawa, ni kuwa ko cikin ma babu, har na fara shiga damuwa. Da kulawa Amatu ta dube ta, kina hutawar ki ne bestie, Allah zai kawo mana mu sha suna. Kiran da Habib yake mata ne yasa ta tashi zaune, sai gashi ya shigo. Ya ce ku idan kun samu juna sai ku manta mutane, ki zo ki bani abinci. Na riƙe fuska ta, kai ya Habib, daga dawowa ta yau har zan fara girki. Juyawa ya zai fita sai ta sauka gadon da sauri ta bi bayansa. Sai suka isa dining area ta zuba mashi abincin wanda ta yi na musamman. Fitowar Asma'u ne yasa ta miƙewa, ke kuma fa ina zaki? Gida mana, ta faɗa tana gyara mayafi. Allah baki isa ba, sai kin kwana. Kama hanyar ficewar ta yi, Amatu na binta a baya. Allah baki kyauta min ba, matuƙar kika tafi. Ai kyautawar kenan in bar ki ku sha amarcin ku, kar in takura ku. Baba Amatu ta yi wulaƙancin da kike ji, zaman ki me zai hana? Dariya suka yi baki ɗayansu. Sun isa har inda ta ajiye motarsa sai da ta ga ficewarta kafin ta koma ciki. Tuni Habib ya kammala dan bata same sa wurin ba. Wanka ta shiga da turarukan da Farida ta bata na wanka, ta wanke jikinta. Ƙarar wayarta ta yi ta jiyowa, sai da ta fito ne sai ta duba wayar, sai miss call daga Habib. Ta zauna kan stool ɗin dressing mirror ta ɗaga, ya ce wai har yanzu baki dawo ba ne? Ta ce ka yi haƙuri, ga nan zuwa, ya katse kiran. Kwalliyar da ta ci gaba da yi, humurorin da Farida ta bata ta mammurza. Pant fari kawai ta sanya sai sleeping dress fara mai yala-yala. Gabanta maɗauri ne ta ɗaura igiyoyin ta tufke gashinta, ta ɗauki Ilham ta saƙala ta a kafaɗarta. Kan system ta same shi, kallo ɗaya ya mata ya mai da kansa. A ranta ta ce maskili. Zama ta bakin gadonsa ta shiga shayar da Ilham. Miƙewa ta ga yayi ta shiga bathroom. Wanka ya fito, mai ya shafa da turare ya iso inda take. Ya karɓi Ilham ɗin ya sumbace ta a goshi kafin ya kwantar da ita a gadon da aka tanada don ita. Ya koma wurin Amatu ɗin, hawaye kan gadon. Wayar da ke hannunta ya karɓa, ya kashe ta kafin ya kama igiyoyin da ta ɗaure rigar ya kwance su. Cillar da rigar ya yi. Kwantar da kansa ya yi saman ƙirjinta. Ajiyar zuciya ya shiga fitarwa yayin da ta sa hannuwanta ta rungume sa. An sha bidiri a wannan daren. Ta sha sumbatar Habib wanda ta san idan haka nan ne ba zai taɓa furta mata su ba. Ta ji jiki har sai da ta shiga ruwan ɗumi. Sun mori juna tsawon girkinta na kwana 2. Ya koma gidan Aiman cike da kewarta. Satinta guda Sumayya ta dawo. An samo mata masu aiki, Babu Yalwa na kula da Ilham. Watan ta 3 da tarewa a wani daren ranar Asabar, Habib ne ya shigo har ta kwanta. Shafar da ta ji ana yi ne yasa ta tashi a razane har za ta ƙwalla ƙara ya toshe bakin. Bayan ya ƙara ƙanƙame ta ne ya ce ni ne. Da mamaki ta ce lafiya ka zo yanzu? Da ranar ta fita aiki. Ya ce Aiman ta gudu gidan Hajiya a daren nan. Na bi ta gidan Hajiyar ta ce ba za ta koma ba. Ni ma shi ne na yo nan. Ko ina da mata zan kwana goro ne? Ta kula da Sultan kwance yana barci. Ta ce Sultan fa? Ya ce ta bar man abuna. Je ki kai ma baba ki zo mu kwanta. Ta yi yanda ya ce ɗin. Tun asuba Hajiyar shi ta kira sa, ya je suka sa Aiman gaba suna lallashi. Dan ciki ne da ita, ta ce wallahi ba za ta haihu yanzu ba. Duka ɗanta guda nawa yake sai dai ta zubar. Shi ne mafarin rikicinta da Habib har ta bar mai gidan da daddare. Habib ya ƙara duban ta ya ce ki auna abin da kike shirin yi Aiman, ki gani.
Duk ƙaunarki da Hajiya kika ga bata baki goyon baya ba, ai sai ki haƙura. Wani kallo ta mashi, komin ƙaunarta da ni, ai yau ta nuna min kai ne ɗanta da ta haifa ba ni ba. Kai take so, bata damu da uwar wahalar da zan sha ba. Da mamaki Habib ke dubanta, Hajiyar kike faɗa ma haka? A yatsune take kallon sa, sai me? Ƙarya na faɗi? Kuma wallahi ba fushi, ba fashi sai na zubar da cikin. Ya Hasala ya ce ni kuma wallahi muddin kika zubar min da cikina ba dai gidana ba. Ya miƙe ya fice. Tsaf ita ma ta shirya ta wuce asibiti. Wata private ce, don haka kuɗi kawai suka caje ta, ta biya kuɗin. Cikin minti 20 an ƙwaƙule cikin. Ba kunya gidan Hajiya ta koma, ganin bata yi mata magana ba har aka kwana biyu yasa ta haɗa kayanta, tana da biza. Tiket kawai ta saya ta bar ƙasar zuwan mahaifinta. Jin tafiyar ta yasa Habib ya samu kwanciyar hankali, dan shi dai Ayman fitina ce a gare sa. Sultan na hannun Amatu, Habib na jin daɗin yanda take bashi kulawa. Yammaci Farida ta yi ma Amatu, ta tasa ta kamar ta yi kuka. Ta ce komai nawa ya kusa ƙarewa Anti Farida. Wai yaushe za a kawo mana turarukan? Murmushi ta ta buɗe jakarta ta ce an kawo tun jiya gasu. Ta washe haƙora, yauwa mai anti. Ta karɓa suna ta firarsu. Babu Yalwa ta shigo da Ilham ta ce a bata nono. Bata fuska Amatu ta Allah ban son tsotson nan Baba Yalwa. Ta ce ita da ba ma damuwa ta da shan ba. Ta sauke yarinyar ta fara takowa cikin tafiyar ta da bata yi ƙwari ba. Farida ta riƙe baki, Allah yarinyar nan har ta taka, duka 9 month ne fa da ita. Amatu ta ɗauke ta tana bata ɗin, bata wani daɗe ba ta saki ta sauka. Baba ta ɗauke ta suka tafi, sun ƙare firarsu da Farida ta tafi. Kicin ta leƙa don duba girkin mai gidan, tana tunanin shirin da za ta yi don ta rasa. Ya yi tafiya ne zuwa Kaduna. Rufe idanuwanta ta tana tuna firar da suka gama ɗazu. Ya ce sun wuto Zamfara. Yana gaya mata yadda ya missing ɗinta na 3 days. Tsigar jikinta ta je tana tashi tuna maganganunsa da ya tashi ta yi don ƙara gyara wurin. Shigowar Muktar kamar an turo shi yasa ta ɗaga kai tana tambayar lafiya. Ya ce ta sa hijab ta zo su je. Duk sai ta ruɗe, yana tuƙi tana haɗa shi da Allah. Ya gaya mata me ya faru. Ganin sun shiga asibitin UDUTH ya sa gabanta ya ƙara faɗuwa. Da ƙyar take ɗaga ƙafarta har suka ƙarasa ciki inda ta ga jama'ar gidan su Habib ɗin. Mafi akasarinsu kuma kuka suke yi. Hajiya Inno ta fi kowa shiga tashin hankali. Kuka take tana maganganu. Sun ƙarasa inda suke, jin abin da Hajiya Inno ke faɗi ya ƙara kiɗima Amatu. Ta ƙaraso kusa da Nadiya da ta ga tana share hawaye. Me ya faru da ya Habib? Dan Allah Anti Nadiya. Ƙara share hawaye ta, ya Habib ya samu hatsari. Yana dab da shigowa Sokoto. Yana ciki likitoci na ƙoƙarin ceto ransa ne. Addu'a Amatu ta shiga yi tana hawaye, zuciyarta sai harbawa take. Zama awanni 3 suka yi cikin zulumi har dare ya shigo kafin likitocin da ke kanshi suka fara fitowa. An fito da shi kukansu ya ƙaru don ganin halin da yake ciki. Ɗaki na musamman aka kai shi, Amatu na tsaye gaban gadon, hawayenta na daɗa ƙaruwa ganin halin da yake ciki. Kan shi gaba ɗaya naɗe yake da bandeji, hannun shi na hagu ya karye ya ji rauni sosai a ƙafa a kafaɗarsa ta dama da ƙafarsa. Muktar ya shigo lallashinta ya shiga yi kan ta zo ya mayar da ita gida. Fafur ta ƙi, wurin ƙafar Habib ɗin ta zauna ta ci gaba da kukanta. Sai Alhaji Abdulkadir Zelani shi ya lallashe ta har ta daina kuka. Alwala ta yi sallah tana ta roƙon Allah ya ba mijinta lafiya. Su uku suka kwana gurin ita, Muktar da Hajiya Inno. Bai farfaɗo ba sai da ya kwana 2 sun ci gaba da jinyarsa, sauƙi kuma yana samuwa a hankali. Amatu na haƙuri da hantarar Hajiya Inno ga maganganu da take yaɓa mata. Surkullen Katsinawa aka yi aka hana Aiman dawowa. Ranar da Habib ya fara takawa idan ya dafa Muktar, Amatu ta cika da farin ciki musamman da ta ga ya ci abincin da ta taho da shi. Gida ta koma ta yi wanka ta ƙara mashi wani abincin sai ta koma. Ganin dawowarta sai Muktar ya ce zai je shi ma ya yi wanka ya yi sallah. Hajiya Inno tun da ya ji sauƙi sai la'asar take zuwa. Ya tafi kunun gyaɗa ne ta tsiyaya masa tana bashi a hankali. Sai kallonta yake yi ya ce ina Sultan da Ilham? Ta ce na daina zuwa ma da su saboda suna damun ka. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.